Hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi. Wai suna son su karya Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ba su da dalili, ba su da hujja, waliyin Allah ne. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Da mu have a discussion, za mu yi magana, mu duba abin da ke faruwa zamanin ga, mu connecting shi da wasu historic account. Duk da kuke sauraron mu, ina ce muku welcome to Kibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, akwai shirye-shirye mu na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watannin da suka wuce, shekarun da suka wuce, duka za ku same su kan wannan site na www.kiblafm.com. Za mu yi magana game da wani abin da yake in ya same ka, akwai abin da ya kamata ka expect. Duk lokacin da yake wannan abin in ya same ka, akwai wasu abubuwan da ya kamata ka shiri, ka shirya ka fuskanta wannan abubuwan da. Sheikh Abdul Jabbar yana nan daga Kano State, Nigeria. Wurin aka haife shi, wurin mahaifin shi ya fito, jiharin shi kenan, kuma duk duniya an san wannan magana gaskiya ne. In muna magana, muna nazari magana ne, mu yi bincike magana da kyau, sannan mu buɗe bakinmu. Shi yasa kake gan kaman da sun zo za su faɗi, su zo su yi wani wasa-wasa, su lankwasa gaskiya, shi in kama su. In kama su duniya duka a gan na kama su, na jijiga su. Domin suna zuwa ne gaya. Mahaifin Sheikh Dr. Abdul Jabbar bawan Allah ne, babban waliyi ne shi kuma. Duk duniya an sani. Sheikh Nasiru Kabara. Allah ya mishi rahma. Shi kuma Kano State, Nigeria. Ina da ‘ya'ya da dama da yawa. Shi wannan bawan Allah nan. Duka ‘ya'yan shi kuma shi ya nuna musu, ya ba su knowledge. Ya ba su knowledge. Cikin ‘ya'yan nan akwai ɗayan da ake kiran shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Sannan akwai yayan shi kuma da ake kiran shi Sheikh Karibullah. Bayan mahaifin ya bar duniya, information available to Qibla FM ya nuna cewa an samu wato shi Karibullah ya take position, wai shi ne khalifa. Ko in ce an ba shi position na khalifa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma ya yi karatun wani wurin mahaifin shi, shi kuma da mutanen shi, shi suka kama su kuma su ci gaba da karatunsu. Da ake tafiya ana karatun, wato wa'inda yake sun observe, wai shi suka gan kaman gaskiya hasken nan ya fi yawa ta ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Jama'an shi na karuwa, suna yawa. Alhali ga wannan kuma yana zaune nan, shi ne khalifan, yo a dawo mutane su zo su sallama mishi. Ya kai kuma can kuma ake yawa haka nan? Ya kai mutane ke guduwa suke zuwa wurin na haka nan? Me ke faruwa wurin nan? Wasu suka fara damuwa, kaman kai, yanda haske ke kan Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan, gaskiya yana fitina wasu, ba su jin daɗin abin nan. Suna gan kaman ta ɓangaren yayan shi ya kamata mutane a ta zuwa ana yawa. Amma hasken kuma sai je bayyana kan Sheikh wato Abdul Jabbar. Wannan wasu ba su fahimta ba, wurinsu bai kamata bi ya faru haka nan ba. Amma irin wanga abubuwan nan duka sha'ani ne na Allah Azza wa Jal, shi ke yin abin shi haka nan. Amma mutum in ka masa ka ce ba ka yadda ba, in ka kuke ka ce a'a ba ka yadda, ka gan ka fara yin wasu abubuwa wanda zai jawo maka bakin jini, domin kana gan kaman kai ka deserve, kuna gan kaman ku kuka deserve. Saboda shi ba ku samu wannan ba, okay, ku use other methods, ku use wasu anya ku achieve wannan abin, ku kakkara shi, ku kwaso mutane shi nan ku kawo wani ɓangare. Idean kenan. To wannan kuma tarihi ya nuna cewa kaman Wannan strategy bai aiki, bai aiki, bai taba aiki ba, bai yi. In ya yi aiki ma kwana 2 ne, bai tasiri, bai kai ko'ina, gari kuma ya sake wayewa. Shi yasa wa'anda suke cin rai kamar mutanen da suka yi yawa ta ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar da jama'an da ke gudu suke zuwa karatun shi, suke damuwa, suke cin rai. Za mu koma tarihi, koma tarihi. Nan Cable FM ba a zuwa gaya, ba a zuwa gaya. Da wannan abin ya damu wasu, ya dame su, suna kaman crowdin shi, mutane shi na yawa. Kamar yawan da wasu kuke kallo kan screen ku ta agu, za ku gan ga wato Sheikh Karibullah ya fito ta agu, kun gan shi wurin nan, ga shi nan da mutanen shi sun riƙe flags su cikin Kano guda gudan kenan. Ta daman ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi kuma ya fito. Ku duba jama'an da suka fito tare da shi, ku duba da suka fito duka cikin murna su zo su yi magana batun addini da ma'aiki kenan. Yanzu ka compare wa'in guda biyun ga, ko kai makahu ne cikin idanunka ɗaya, wancan idanun ya kamata ya gaya maka abin da ake ciki. Ko kai makahu ne cikin idanu ɗaya, wancan idanunka ne ya kamata ya ganka dan. Baka ka ce baka gani, baka ka karyata wannan abin. Duk mutanen da suke Kano sun san wannan gaskiya maganan, haka abin yake. To irin wanga jama'an da suka fito ta ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar, su ne wasu suke yin kaman me yasa ake guduwa ake zuwa karatun shi, me yasa ake zuwa masallacin shi ana jin wazi, me yasa mutanen shi ke yawa, me yasa? Kun ga wannan, ka buɗe idanunka, she mu koma cikin tarihi. Kafin mu tafi cikin tarihin nan, da suke son su kakkara Sheikh Abdul Jabbar, me suka yi? She suka zo suka ce wai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun san ta wannan anyan nan za bi a mishi abin. Amma fito wanda ya fito ga da jama'an da suka fito ga suka gansu wurin nan, hundreds of thousands of mutane, sometimes yana cross millions suke fitowa cikin Kano in ya fito Sheikh Dr. Abdul Jabbar, su zo su yi wato salatin manzan Allah, su yi ma Allah, su suke za su yi zikirin Allah, su yi salati akan manzon Allah. Shi kuke gani nan, ga Karibu ta agu, ga wato Sheikh Abdul Jabbar ta dama. Ka duba wannan mutanen ga suka ce ya ta kaka wannan halifan shine halifan nan, mutanen jama'a wannan ke yawa suke karuwa. Ya shige ma wani duhu, ba su fahimta ba, suna gan bai kamata ce haka nan ba ne. Amma kamar da na ga muku, Allah shi ke yin abin shi, shi kuma ya yi abin na haka nan. Mutum she ka accept, ka yadda, ka dan da kuma ka samu ka kama, amma ka ku use wani wato negative means domin ku cripple wani, ku kwaso mutane shi. Bai yi. Tarihi ya nuna ka ba abin bai yi. Sai kuka ce ya zage manzo da sallallahu alaihi wasallam. Da kuka faɗi ya zage manzo Allah, sai kuka je kuka kawo gwamnati ta zo ta masa mishi, ta kulle mishi masallaci, ta yayyanke mishi communication, ta wato a camp shi cikin gida kawai, ya bar wazi, ya bar fitowa yana da'awa. Abinda suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar kenan. Nan nake so mu koma tarihi. An yi wani bawan Allah wanda yake duk duniya ba taba irin shi ba, fiyayyen halitta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi daga Makka. Da ya tashi daga Makka, yana nan yana jira Allah ya ce mishi je ka faɗi. Manzan Allah na jira Allah ya ce mishi je ka faɗi. Da abin ya zo aka ce mishi to manzan Allah soma wazi, soma da'awa. Ya zo yana da'awa, yana magana left and right. Daga nan mutane sarakai, kamar yadda kuma wasu suka yi, sarakai wannan Makan she suka dago da zafi. Domin me? Suna gan kaman Suke da karfin, suke da mulkin. Gashi nan wannan kuma Muhammadu Rasulullah, mutane shi na karuwa, suna yawa, ana fita inda muke nan ana bin shi, ana zuwa wurin shi. Kun ga nan suna ga kamar su suka cancance, su suka cancance. Amma ku duba nan, mutanen Makka da manzo Allah ya fara wazin, sai suka ga ana guduwa ana shiga bangaren manzo Allah, ana guduwa ana zuwa wurin shi karatu, ana guduwa, crowdin shi na yawa, mutane shi na yawa. She su kuma suka ce ba su yadda, ya kamata su san yadda za su yi da manzo Allah, su kakkara mishi gwiwa, su masa mishi, su hana shi, wato mutanen da ke karuwa a kan shi suke bin shi, su san yadda za su yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka shiga shawara mutanen Makka. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sai suka shiga shawara. Manzan Allah ga kuma sun san shi, in suka zo suka ce ma mutane kan makaryaci ne, ba yadda. In suka ce ma mutane kaza ne, ba yadda. To me za su faɗi ma manzan Allah domin su kara mishi bakin jini, mutane su guje shi, mutane su bar bin shi? Suna wannan nazari, suna shawara me za su je su yi. Don ya kamata su kulla ma manzo Allah, gashi al'umma na yawo, haske na kan shi, mutane na bin shi, ana joining shi. Yanzu ya za su yi su hana mutane, crowd na yawa? Sun shiga shawara, suna yadda za su yi. Su zo su ce sun ba shi kudi, ya kiya, ya ce shi ya yi wazi. Su zo su ce sun ba shi mata, ya kiya, shi ya yi wazi. Sun ba shi zinariya, ya kiya, wai shi ya yi wazi. Da suka kasa, suka gan kamar duniyanci ba su iya su kama hankalin manzan Allah da duniyanci, shi suka fito da wani babban kage da sharri, domin wannan na ya taimaka musu. Ko da yake manzan Allah ya ce musu Allah ya ce su faɗi, shi ya ce faɗi, ya ce musu kaman abin da kuke bautan nan ba Allah ba ne. To nan su wannan kafurai Makka sai suka fito suka fara cewa ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ya zage Allahnmu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Eh, kun ga wanda kuke yabe shi, kuke bin shi ne, ya zage Allahnmu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Suka kulla ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, Allah ya ce faɗi. Nan kun gani, kun gani, kun gani da abin ya faru hakan ga, she suka gan kamar to yanzu tun da sun faɗi wannan abin nan, bari su sanction manzon Allah, su sanction shi domin me? Su hana shi wazi, su hana shi wazi. Kuma haka aka yi. Bayan su yi manzon Allah wasu kage-kage da shari-shari, she kuma suka zo me? Suka ce daga yau sun hana shi ya fito yana wani wazi, yana kaza. Daga yau an yanke alaka tsakanin su da shi, kada ya yi wani ya yi kaza da shi, da kaza, maganganu iri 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 iri. Abin da yake manzo Allah ya yi wazi ne faɗi gaskiya, amma sai suka doko wani magana suka lankwasa mishi, suka kawo maganganu daban-daban, ya ce kakanninku kaza, ya ce kaza, maganganu daban-daban daban-daban, duka wa domin su hana shi wazin. Manzo Allah a hana shi wazi, a hana shi tattaro da al'ummanci suna sallah. Abin da suke so su achieve kenan, domin suka samu wannan, suna gan kamar mutane shi sun soma raguwa, ba su yawa. Kun ga manzo Allah aka yi ma wannan. To she Sheikh Abdul Jabbar kuma the same method suka bi fa, the same method da yake wazin, al'umma ke yawa cikin karatun shi, suke zuwa masallaci suna sallah tare da shi. She suka zo da kage kan shi. Da suka zo da kage kan shi, sai suka sanction shi kamar yadda suka sanction manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum, in ka gan mutane jama'anka sun foma suna yawa, haske na yawa kanka, to ka shirya ka sha makirci, ka sha kage, ka sha makirci, ka sha kage. Abin da ba ka faɗi ba, an je a ce ka faɗi. Abin da ka faɗi, an yanke maganan ka, je a sake maka magana. Dan na bi yake kenan. Kisa wannan abin da ke faruwan yana da hasali, yana da history kadan muka gaya muku nan. Amma akwai wasu mutane na nan, su Kwakwalwansu na da deep, suna su yi manyan-manyan tambayoyi. Hercules, wannan sarkin nan wanda yake ba ma musulmi ba ne, yana wani wuri nisa, da aka zo aka ga mishi batun manzan Allah, wani ya bayyana wai shine manzan Allah. She nemo su Abu Sufyan su zo wurin shi. Abu Sufyan suka zo, ya ce wai zai musu tambayoyi, wanda shi kuma a matsayin shi na Christian yana da wannan education da knowledge, yana neman, yana da knowledge, ya fahimci wasu abubuwa. She tambaye su Abu Sufyan, wanda ya zo ya ce muku ba annabin nan, ya ce shi annabin nan, wane ne kusa da jini tsakanin kunga duka da tsakanin mai shi da manzan Allah? She Abu Sufyan ya ce shi ne. She daga hannun shi ya ce, ka maso kusa da ni, zai maka wasu tambayoyi. Shi sarkin Hercules ya kawo wanda dai translate magana, yana gaya Abu Sufyan, shi kuma ana faɗi mishi cikin yaren shi, shi sarkin. To da suka soma magana, shi ce shi wannan mutumin nan, ka ce ka san shi, kai ne kusa na jini. Ya ce eh, haka nan ne. Shi makaryaci ne? Wa ba ban san shi da karya ba, bai da karya. Gidansu akwai sarauta? Ya ce ba wani sarauta gidansu. Ya ce to mutanen da ke tare da shi suna karuwa da yawa ne ko dai suna ragowa? Yawan suna karuwa ne ko dai suna ragewa ne? Shi Hercules yake tambayan Abu Sufyan. Abu Sufyan ya ce mutane na karuwa kan shi ne da yawa, suna yawa, suna fita suna zuwa wurin nan. Shi wannan mutumin ga ya fara ganewa kaman wannan yana cikin abin da su ya sa su Abu Sufyan suke masawan da yawan mutanen nan yana bari ba su feel comfortable. Da ya tambaye su kaman mutanen da ke tare da shi kuma suka shiga suna zama wurin nan da yawa ne ko dai suna fita ne? Ce suna saurawa da tare da shi. Sai ya tambaye su, shin mai kuɗi ne? Tambayoyi da dama ya musu. Amma wurin yawan mutane na kun ga wurin nan, Hercules da yake ya zamo shi kuma sarki, yana da wannan ilimi, shi ya use kwakwalwan shi ya gane kaman in mutane suka yawa kanka, gaskiya akwai abu ɗaya cikin biyu ya kamata ya bincike. In kai mai kuɗi ne, ka gan shi Hercules ya ce shi yana ba su kuɗi ne, shi yasa suke zuwa, shi yasa ya yi batun wannan abin. Da kuma ya tambaye su gidansu akwai sarauta, kun ga yana so ya duba ko dai sun use ƙarfi ne suke jan mutanen nan. Shaka ce mishi a babu sarauta gidansu, kuma ba tajirai ba ne, ba taba samun sarki sun zo sun ce suke da sarauta ba, kuma ba makaryata ba ne. Nan kun gan duka she shi wannan bawan Allah, wato Hercules, ya gane karara kaman abin da yake faɗi wannan gaskiya ne, hasada ne suke yi, bakin ciki suke yi, ba su da hujja, ba su da dalili. Ya ce check boxes nan. Yau ka duba abin da ke faruwa daga Kano ga, kaga yadda mutanen Sheikh Abdul Jabbar suke yawa, kaga yadda haske ke kan shi, alhali wasu na gan kaman su yake da mulkin, su ya kamata suna da wannan attention, su ya kamata mutane suna karuwa, amma she na wanga ke karuwa. Kagan kun gane pointing? Shi yasa wannan duka clear evidence ne, hujja ne, ba su da na fadiwa. Shi yasa suka zo suka ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba gaskiya ba ne. Har wannan lokacin ga sun kasa su zo su gwada inda yayi niyya yi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasa, ba su da hujja, sun kasa. Sai sa kun ga yadda wannan tarihi yake nan clearly. Wasu dai suna gan kamar su ya kamata jama'an suna karuwa, su ya kamata karatun su ana zuwa ya ana cika yafi na kowa, su suke gan kamar su sun deserve. Amma shaka waye gari haske na shi yana kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar.
Da ya fito, crowdin da yake fitowa da su, duk Kano ba samun malami ɗaya da ke fitowa da irin wannan mutane. Duniya kowa sani. Kamar da kuke kallo kan screen, ta agu ga wato Karibullah, Sheikh Karibullah, kun ga ya fito da mutane shi kidayayyu. Ta dama ku duba Sheikh Abdul Jabbar, ku duba jama'an da suka fito da ya fito. Ku duba wanga abubuwa guda biyun ga nan, ya gwada maka karara abin da ke faruwa, ya gwada maka. Sa'annan kuma kamar yadda aka use state power da institution against manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma aka using shi against Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Gwamnatin Makka su suka sanction manzan Allah, su suka hana shi wazi, su suka hana shi tattaruwa da al'ummar shi su yi sallah. Gwamnatin Kano su suka hana Sheikh Abdul Jabbar wazi, su suka hana shi tattaruwa a masallaci da mutane su yi sallah. Gashi nan kararau, gashi nan connection yana nan, yana nan clear karara. Crowd ne kawai, yawan mutanen da wannan farin jinin nan shine abin nan. In ba haka ba, zagi manzan Allah ba ƙaramin abu ba ne. Ba wanda ya zo tabbatar Sheikh Abdul Jabbar ya yi niyya ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun use wani wato techniques ne da kule-kule suka masa, sai suka ce wanda suka san gaskiyan kuma wai su yi shiru ka su faɗi. Ta kaka gaskiya ɗaya ne. Me yasa suke tsoron faɗin gaskiyan? Me yasa suke tsoro a faɗi? Me yasa suke so a manta da wannan maganan? A sun sani ba su son al'umma ana idanu na kai kuma ana tunawa da abin da ke faruwa wurin nan, ba su so. Domin me? In al'umma hankalinsu na kai, sai suna kara gane gaskiya. Shi na bin, shi na bin. Shi yasa cikin wannan kasidan da na rubutan na ce me? Sun hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi. Dukan ga sun yayi, dukan ga sun yi gaskiya ne, sun yi. Sun hana shi karatu, suka kulle mishi masallaci, wai domin su karya shi. Kamar yadda mutanen Makka suka hana manzo Allah fito zai karantar da mutane, suka kulle mishi masallaci kar su tattaru su yi sallah wurin nan, wai domin su karya manzo Allah. Jama'an shi suna yawa ƙwarai, haske ya yawa kan shi, mutane na karya ta hanyar su suna bin hanyar shi, mutane na karya ta karatun su suna bin karatun manzo Allah. Gaskiya ɗaya ne, gaskiya ɗaya ne. Sheikh Dr. Abdul Jabbar masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana son manzan Allah, zuciyan shi soyayyen manzan Allah ke ciki. Kai guntu ka replace wannan abin nan. In kai mutumin kirki ne, kana so manzan Allah, ya kamata kana jin daɗi kamar zuciyan shi akwai soyayya da kuma wato nuna soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zuciyan nawo ba bakinka ba, zuciyan nan. Gode ma Allah kaman da shi adadin musulmai yana karuwa. Amma kaka bi kungiyanci siyasa, wai kana gan jama'an shi na da yawa, kana gan kamar mutane haske na yawa kan shi. A ba shi kuma ne halifan ba, ya haka yi haka nan, ai ga wannan nan, ya kamata shi mutanen su gudo nan su zo nan, ai ya kamata shi mutanen shi ya kamata su fi yawa. To kai kake ba da wannan crowd? Ko kuna samani kaman ƙarfin gwamnati zai ya ƙwace mutanen nan duka ya kawo ba wanda kuke so? Kuna samani haka nan ne? Bai work. Inda ya yi aiki ne. Shi yasa na ce muku cikin wannan kasidan nan, cikin wannan kasidan na faɗi, Wani line na wani line. Na ce me? Na ji wani ce. Na ce sun kai Jabbar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Inda ya yi tasiri ne, yau jama'a kusa wata 7 za je da suka je suka kulle Sheikh Dr. Abdul Jabbar, amma sun kasa su kwaso wannan mutanen su kawo su inda suke so. Kun gan ko? Sun kasa, sun use ƙarfi, sun use threat, sun kasa bayan wato wata 7 da za shiga da suka je suka kulle Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ba su iya sun ƙwace wannan millions of people da suka cafa ni karatun shi, millions of people da suka saya suka ce bai zage manzo Allah ba, ba su iya sun jawo su ba. Kun gani? Kun ga abin da sa na ce bai tasiri ba ku? Gashi nan karara. Domin aka san ana ga aka kama ka, ka ja kulle ka, aka ɓoye ka, ya babbata maka shani, komin ka mutane a guje ka, komin ka babbata. Hope kenan. Abin da aka yi lissafin kenan. Lissafin da aka yi kenan, shi yasa suka kai shi kurkuku. Domin su samu wannan buƙatar na ya biya. Amma sun ta yi da Sheikh Abdul Jabbar kurkuku, abin bai tasiri ba. Bai yi tasiri ba, inda ya yi ne da sun ja jama'an. Shekaran jiya, not too long ago, wanga millions of people sun fito cikin Kano nuna wato aihuwan manzo Allah, murna aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fito, da suka fito mutanen Sheikh Dr. Abdul Jabbar da su da suke fitowa su yi wannan maulidin, amma ba shi nan sun fito sun zo su yi wannan maulidin manzan Allah na, sun zo su yi in the millions. Kuma wanda suka fito kuma da suka fito jiya tare da shi nan, su suka fito wannan ranan nan. Kaga nan bai tasiri ba. Kun gan kamun shi da suka ɓoye shi nan, sun samani kowa zai guje shi. Sun kai Jabbar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Mun buɗe phone lines mu, wanda kake da magana ɗaya biyu, kai kira, an baka dama ka zo ka faɗi. Nan muna faɗin gaskiya ne, Kibla FM. An aje maka gaskiya nan ne black and white, ka yi zama, ka zauna ka yi tunani, ka gane gaskiyan. Ku kuna fama wai za ku ƙwace jama'an wani, ku kuna gan kamar wani ɓangare ya kamata yana. Shi yasa ku hankalinku na ba kama bari ku yi dabaranku, ku san yadda za ku yi, ku kakkara mai shi, ku kakkara mishi gwiwa. Wa ga muku wannan abin yana aiki? Ba ga yi ma manzo Allah an kasa ba. Wa ga muku yana aiki? Wai wanda muka san gaskiyan kuma fata ne, wai mu bar fadiwa, wai mu bar fadiwa. In ba a me yasa kuke tsoro? Fuad Umar na faɗi gaskiyan nan, me yasa kuke tsoro? Ni kuma sai ni muku adalci ce ku kawo hujjoji da dalilai, sai ku kasa. Ba ku son gaskiya. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am, wani kira ya zo ba ma jin shi, ya kuri ya gyara sayuwan shi, ya so ya yi magana, ya gaya muna abin da ya zo ya faɗi. Za mu koma back to the phone line mu ji mai shi na. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, ya suna, daga nake kira?
Mustapha da barka.
Barka kadi.
Kana magana ne da Muhammadu Shafi'u daga nan Nijar, Magarya Kitari, jihar Damagaram.
To, fata alkhairi, duniya na sauraron kan Kibla FM. Go ahead.
To Mustapha, da gaskiya muna maka godiya, muna maka an duk fatan alkhairi. Allah ya sani muna yi zahiri da baɗini. Allah Ubangiji ya ƙara dafa ma.
Amin, amin, amin.
To sai dai da yake mu ba samun shirin muke ba, ba mu san akan me ake tattauna ba dai, kawai kiran ne dai muka yi mu ji ko menene aka tattauna akan.
Ku kama je ka kama shirin ka saurara yanzu ka sake kira danwa. Je ka kama shirin ya so yanzu nan ka yi kira. Mun baka dama ka zo ka Tofa wato wani magana cikin tattaunawan. E, ya kira ya fata alhairi, amma ya kamata ya je ya saulara, ya je ya saulara sannan ya yi kira. Za mu je back to the phone line mu doki wani kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh no, dan wa ka yi magana, hiya kurin baka ba, za mu kiyaye dokan kiranka. Mu yi sallama su ɗaya su biyu. Na'am, daga nake kira, ya suna?
Mustapha, suna Nura Tasiu daga jihar Kano.
To, fata alhairi, duniya na sauraron ka, go ahead.
Da yawa ina maka fatan alheri. Gaskiya muna jin daɗin wannan program ɗin haka sosai, kuma wannan maudu'in da ka ɗauko yana da muhimmanci.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode, mun gode danwa. Eh, ina ce danwa daga Kano ya ba da contribution. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane ne, daga nake kira?
Ya sahibul jihad, sunana Ibrahim Ahmed daga Lagos.
Wonderful. Dan wa, go ahead. Kana live on Kibla FM.
Alhamdulillah rabbil alamin. Zan fara cewa Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da kake addini da kuma kare ni gaskiya akan gaskiya.
Amin, amin.
Kuma yanzu in ka duba kan screen ɗin nan, zai zame ma, zai baka shaida cewa ga abin da Allah ya zaɓa, ba wanda ba ƙarfi kuma ba da ƙarfi ake zaɓa ba, ba da kuɗi ake siya ba, ba da wannan ake yin sa ba. Komai ana yin sa a hankali ne. Idan Allah ya ɗaukaka, ba yadda mutum ya iya sai dai ya yi haƙuri. Idan Allah bai ɗaukaka ka ba, ka yi haƙuri. In kana da ilimi, Allah ne ya baka. Za ka in kana faɗan gaskiya, za ka ga jama'a za su bi ka. Na faɗi wani magana jiya, na ce wai yanzu yawan mutanen nan da nake gani akan screen ɗin nan, Sheikh Fuad, Abdul Jabbar kuɗi ya ɗauka ya raba musu suka zo suka taru a wurin nan? Ko akwai wani da zai iya buɗan baki ya ce a'a, kuɗi aka raba wa mutanen nan suka fito suka goyi bayan shi? Kuma ina da tabbacin cewa wannan taron da ka gani ba 'yan Ashabul Kahfi kawai ba ne, ba 'yan Kadiriya kawai ba ne. Kuma menene ya jawo suka zo? Sun san gaskiya, suna samun ilimi, suna fahimta addinin Musulunci da sauransu. Abin da yasa suka fito in solidarity, su nuna wa duniya cewa Allah ya yi wani baiwa a garinmu, sannan ba mun karɓi wannan baiwan hannu biyu. To amma me, akwai wasu element on the ground da su kuma san zuciya, jealousness ya hana su accepting ɗin gaskiya. Sai sa duk suke wannan abin da wannan kangaroo, amalgamated kangaroo ulama kotun ɗin Barsa Hashim. Wannan malaman maja da suka zo ne su kada wannan bawan Allah, kuma Allah ya tsaya wa wannan bawan Allah. Ba sai ku yi haƙuri ba? Wannan fa musuluncin ɗaya ne. Wannan musuluncin fa ɗaya ne fa. Kuma bai wuce abin da yake promoting ba. Kuma promote da yake
Oh no, mun lose wannan call na, ya drop, ya drop, ya sake kira. Mun doki kira kaman maybe uku, maybe uku. Sannan mu kulle phone lines nan. Eh, mun doki three more calls. Isa wanda kuke saurara, in kana da wani magana ka kira. Amma wasu bayan kare shirin za su kira. Zo suna wani kame-kame, da na son ce kaza, na son nuna maka kaza, kaman abin da ka faɗi nan kaza kaza ba haka ban, domin gashi kaza kaza. Bayan mun gama kenan fa, in na jijjiga su, she su zo late, suna so su zo su wani wanga. Gashi na wani jiyan ga da Kano, da na jijjiga shi na kare, wai ya koma nazari, ya ja sai littattafai, ya ce kai, bai yarda ya zo Kibla FM gaya kuma. Na ce to ka gani, ya kamata ka yi wannan tunani tun farko. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad, sunana Imam Abba Sharif daga Qatar.
To, wonderful. Dan wa, welcome to Kibla FM. Go ahead.
Masha Allah, ya ƙoƙari ya kuma jijjiga mutane da kake yi.
Amin.
Masha Allah, Brother Fuad, wato abin da ke faruwa, kana ji na? Sheikh Abdul Jabbar haske ne Allah ya riga ya masa, su kuma suke bakin ciki ba wani abu ba. Saboda idan ina tuna ba, Sheikh Abdul Jabbar bai yi kwana 10 da yin taron sa ba last na Maulidi, aka zo aka fara magana a kullum masallatai da makarantu. Wato abin a zahiri jealous ne, ba wani abu yake damun su, saboda dukkan malamai suna kamar Abdul Jabbar zai ƙwace musu mutane gaba ɗaya. Kana ji na? Hello.
Na, muna ji, muna ji. Oh, no. Dan wannan bayan shi na da very noisy. Eh, yana min ko yana wurin aiki ne, ba mu jin shi da kyau. Ya sake kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mustapha, barka da dare. Nura Tasiu ne ya dawo daga Ashabul Kahfi social media team.
To, welcome. Kana live on Kibla FM.
Lafiya kalau, Brother Fadi, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara taraki, Allah ya baku kariya. Wato Brother Fahad, wannan maudu'in ya burge ni sosai. Saboda wannan abun na tara mutane shine duka ya jawo wannan problem. Wallahi duka dalili nan, babu daɗi babu ƙari. Saboda idan ka auna lokacin da malaman maja suka je gaban gwamna, abin da suka gaya masa shine yana yin ƙarfi, yana yin ƙarfi, yana yin ƙarfi. Kuma idan ka kula, abin ya faru ne immediately bayan gama wannan maulidin na Katsina da aka yi. Kuma gaskiya a maulidan da muka yi ba a taɓa tara al'umma kamar wannan. To mu kanmu da muke cikin tsarin ba mu san adadin kawai muna kallon mutane daga ina daga ina, wasu ma oho aljanu ne, daga ina suke, ba mu iya ƙidaya adadin al'umma da
Gashi na duk duniya ana kallo, ga evidence nan karara.
An cika Kano fa a wannan lokacin, wanda yake area Gwale abinci ya ƙare fa, masu shayi, masu waye, masu duk masu abinci da suke siyarwa a area gabaki ɗaya kowa ya san cewa an yi maulidi na Ashabul Kahfi. Amma wallahi wannan maukibin da aka yi, ni ina cikin kasuwa, wani sun zo daga Kurna, neighbors ne fa na gurin da ake yin maukibi, da suka zo suka same ni sai suke cewa amma yau za a yi ko an fasa ne, saboda sun bi gurin ba su ga abin da ya kamata su gani na al'umma. To duk masifan da ake wa malam ana ne da za a kasa mutanen nan. Ko shi da abin da ya faɗa daga baya da suka koma, ai ya ce ai sun gudu ba tare da shi, zagin su suke waye waye, an ta yaɗa propaganda irin wannan. Haka suka rinka rubutu da kansu, ɗan izala ko ɗan Ƙadiriya salafiya ko ɗan tsira sai ya ce ni na bar tafiyar Malam Jabbar, sai mu yi searching a Facebook sai mu ga to ai ɗan faira ne ko kuma ɗan izala ne ko something like this.
Gaskiya ne.
To duka abin da ya kosin wannan program ɗin da muke ciki mun sani wannan al'ummar ce, kuma abin da ba su gane ba shine hakan da suka yi kuma ƙaro al'ummar ne. Don wallahi fuskokin da a da ba sa tare da malam mun san su sai a bayan wannan waƙi kuma suka ɗan fare wa malam 100%, wallahi ba za mu iya ƙidaya tun muna ƙirga abin ma ya wuce lissafin. So kawai sai dai su yi haƙuri, lamarin na Allah ne. Kuma dama malam da kansa yana faɗa, ya san da harin da ake kawo masa akan al'umma da yake tarawa ne. Yana faɗa ba ni nake yi ba. Wallahi ba na wani plan saboda mutane su taru, ba na mitin da kowa don in tara mutane ko wani abu. Allah ne ni abun ma da na fi so a karan kaina ya nuna ƙarshen masallaci ya ce na fi son a ce ni ne na ƙarshen can a ce kuma a nan wannan bayani. Shi shine abin da yake malam ba kulle-kullen nan da yake ko wannan makirce-makirce irin yadda suke da yadda yake suke yi ba, ba za mu je gaban sa. In ka duba dandazon al'umma ne masu neman gaskiya irin tafiya suke tare a wannan tafiyar.
Haka ne.
Masu neman gaskiya ne kawai zunzurutu. So in su ma in suna so a bi su yi gaskiya kawai shi. Amma ko sun kashe Malam Jabbar, abin da yake a nan gaba wallahi za a haifi Abduljabbar da yawa. Ai da tarihin da muka samu da ɗan abin da muka tarar, su wa'annan mahajar ai an yi ta a baya akan mahaifinsa.
Kuma amma da suka kawar da shi, ko kuma da Allah ya karɓi mahaifinsa a bayansa, da suke ganin kamar shi ya taɓa musu, da ya tafi kuma ai ga Abdul ya zo. Shi ne abun. So lamarin duka na Allah ne.
Mun gode maka ƙwarai.
Ya kamata a tsaya a ba su shawara su tsaya, duk wanda ma yake kallon wani abu.
Na'am. Oh, networking shi ya seize. Mun gode da contribution. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, Malam Fuad.
Na'am.
Kana magana da Hallaju daga Sokoto.
To dan wa, duniya na sauraron ka, fata alkhairi on Cable FM.
Masha Allah, muna yi muku fata alkhairi.
Thank you, mun gode.
Wallahi Malam Fuad, wannan taron wanda Karibu ya yi na Maukibi. Kana ji na?
Muna ji, muna ji.
Wallahi wannan taron wanda ɗaliban malam suka yi na Takutaha ya ninninka wannan taron na Maukibi wanda ya yi. Ba wai batun ake yi taron khatma da shi malam sarki ya yi ba. A'a, taron Takutaha wanda ɗaliban shi suka yi cikin watan Rabi'ul Awwal ya ninninka wannan taron na Karibu wanda ya yi taron siyasa. Da fatar dai Allah shi hito muna da malam lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode maka dan wa.
Allah shi dafa, na gode.
Thank you. Awesome. Dan wa ya ba da contribution. Ga another caller right away. Salam, ya suna, daga nake kira?
Da dare, Malam Fuad.
Barka ka dai. Wa ke kira?
Ina fatan alkhairi da kai da iyali.
Na gode.
Wannan contribution da kake tattaunawa a yanzu yana da kyau. Abubuwa da suke faruwa dai, ga dai shi dai abin da aka yi tsari aka yi haɗi a kan duk a kawar da waɗannan al'umma, ga shi Allah bai ba. Ita wannan rayuwa ba hassada ita take tara al'umma ba. A jihar Kano mun san lokacin da aka hana wannan malami a sa shi a rediyo. Amma ya aka yi yanzu duk duniya take sauraren shi, kuma ya je ko'ina a duniya. Wannan abin da ya dace malaman maja da kuma al'ummar da suke goya musu baya su yi tunani cewa Allah yake yi. Amma kwata-kwata ba sa ganin hakan. Kullum suna ƙulla yau wannan, su ƙulla wannan sabo, su ƙulla wannan. To amma Ubangiji yana warwarewa. Kuma kai muna godiya akan abubuwan da kake, Mustapha Umar, kana gaya wa duniya gaskiya.
Na'am.
Abubuwa da yawa babata in ta ji na taɓa waya za ta ce kawai Fuad ne, ko yanzu ma ina cikin jin shirin ka tana cewa Fuad Umar ne yake magana.
Wayo, Allah akbar. Masha Allah.
Wallahi mama na da ƙannena in sun ga kawai ina zaune za a ce to Fuad ne, Fuad ne.
Wayo,
Ga sunan duk suna sauraron ka.
Ina gaida dukansu, ina musu fata alkhairi.
Tana jin ka mama, tana ce tana gaishe ka kai ma.
Unbelievable. That's awesome. That's awesome. Thank you so much. Na gode ƙwarai dan wa. Ai mun gode. Beautiful. Bayan Allah kenan, well wishes. Ina gaida wannan bauyan Allah nan da wato sauransu daga wurin nan, ina ce musu thank you so much. Kuna sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Duba wasu ban arewa yau suna bacci. Wannan fatan su ne Fuad Umar ya bari maganan nan, domin na ja hankalin mutane kan magana, suna ganewa wannan rashin adalcin da aka yi. Amma dole ne kuma mu ta highlight abin nan. Bawan Allah ga Sheikh Dr. Abdul Jabbar masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana son shi cikin zuciyar shi, soyayyen manzan Allah ke ciki. Kowane shekara yana jira ranar aihuwar manzan Allah kai ya fito da jama'a su zo su yi maulidi. Sai kuka tashi kuka zo kuna shakkenci, kuna cewa ya zage manzan Allah, kuna ta mishi tarko, kuna ta mishi kulle-kulle, ku zo ku kulle mishi masallaci, ku hana shi karatu, wa domin me? Ku karya shi.
Sun hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi. Kun kasa, kun fail. Kuka kama shi, kuka tere shi, ku kulle shi kurkuku, wai domin ku walakanta shi. Sun kai Jabar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Bai tasiri ba. Da ya aka fito aihuwan manzan Allah, ku duba mutanen shi da suka fito, al'umman manzan Allah millions. Wannan taron da ya kafa yake shi kowane shekarar nan, millions an fito ana nuna wannan abin nan. Ina abin ku ya tasiri? Kuna fata ku kwashe crowdin shi, ku je da shi wanda kuke gan kamar wuri ya kamata su tafi. Kuma hakan ga kawai za ku kwashe mutane. Kuma hakan ga kawai in kai ka ce karatunka akwai karatu ciki, yi karatun nan, mutane sun ji, sun gane inda ya kamata su bi. Ba da ka yi ƙarfi da yaji ba ne. Yi karatun nan, yi wazin, faɗi abin da Allah ya faɗi, faɗi abin da manzo Allah ya faɗi, faɗi. In kana jin shi, al'umma sun gane inda ya kamata su bi, Allah ya ganar da su. Amma ba ka use wani funny moves, wani nuna ƙarfi da iko, doki mulki ana abin da aka ga dama da shi, wai domin ka force wasu. Kun ga abin bai work ba. Yanzu ana tunani yanzu ya za yi, abin bai tasiri ba. Za mu doki wani kira kuma, mun doki about two more so, sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gajiya, ya suna, daga nake kira?
Kowaye, Gombe, Nigeria.
To, welcome to Kibla FM. Go ahead.
To, Barrister Fuad, ina maka fatan alkhairi.
Hey, ni ma barrister ne yanzu ko?
Hello, Barrister Fuad.
Now, ina ji, go ahead. Na'am.
Yawa, to na bugo ni na yi addu'o'i ne, bayan haka in koma gefe kuma in jira 'yan iya yi, idan sun bugo mu biyo bayan su.
A ba su yawa, na jijjiga su, ba su yawa.
Yes, so kuma ni na akwai abin da na fahimta guda ɗaya. Su duk wanda yake musu adalci a rayuwa, shi suke ƙoƙari su rena masa hankali. E, duk sanda suka bugo waya suna ƙoƙari su fita daga maudu'i, sai kai musu adalci, sai ka ce ba komi, ka ba su dama a hakan su faɗi abin da suke so.
Haka nan ne.
Amma kuma duk da haka wai yaron nan wai su wai zai iya buɗan baki wace wai zai maka nasiha. Wadda ba layin ake ba, ba maganar nasiha za ka yi wa mutum ba, ka zo ka gaya mana me ra'ayinka akan abin da ake tattaunawa. Shi muke buƙata, amma a kome su nuna mutane iya
Karambani.
Da karambani, yara ƙanana. So mu muna nan muna jiran su. Kai kam sun fahimci ba za su iya da kai ba, don sun latsa sun ji za su mayar da laushi, to sun ji abin ba zai latsu ba.
Kun ji ko? Kun ji? Kowaye na gaya muku gaskiya o. Shi ya gani, ya gani abin da yana gyara, ina gaya muku. Yana taimakan ku ne ku bar zuwa gaya. Allah saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
So magana na gaskiya shine barin bata lokaci, barin ba wasu dama mu jira. Mukan na yi reserving kaina saboda su, ina nan yau ba inda zan je insha Allah.
Kun ji ko? Kun ji bayan Allah? Wasu na nan on the sideline yana warm up. In ka zo ka yi wani akan ga hakan ga. Wai to, ka ji magana. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum, sunana har Gajin Maliki daga Kano.
Daga Kano, ta danwa, welcome to Kibla FM. Muna jin ka live, go ahead. Na'am.
Muna ma fatan alheri tare da addu'ar Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Amin, thank you.
A hakikanin gaskiya wannan abu abun alfaharin duk ɗan Ashabul Kahfi ne. Kuma al'umma kullum suna daɗa fahimtar me yake wakana.
Na'am.
Kullum kuna daɗa exposing ɗinsu. Sai dai ma addu'ar Allah ya saka ma da alheri.
Thank you. Mun gode maka danwa da ya kira daga Kano da wannan kind words. Mun doki about two more bonus calls. Ya so mu kulle phone lines da ina ce gaskiya ɗaya ne. Gaskiya ɗaya ne. Salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana
Oh, networking dan wani na bashi matsala. Ya haƙuri, sake kira. Eh, sake kira.
Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Wannan kuma mun sallama su biyu uku ba mu ji shi, bari mu doko wani daban. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari, barka da
Barka ka dai, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Tarik, ina kiran ka daga nan Kano, mahaifar da aka yi Malam Muhammad.
Oh, networking shi kuma yana bi break, ya hankuri ya sake kira, ya call back, dan wannan call back. Ga wani ya take over. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mr. Fuad, barka da wuni.
Barka ka dai, wa ke tare da mu, daga ina kuma ke kira?
Kana tare da Mustapha ne daga Libya.
To, bismillah.
Muna yi ma Mr. Fuad fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasar ka mai albarka.
Amin, amin.
To kuma kan wannan abubuwan da ke faruwa, Mr. Fuad, ko maƙiya gane gaskiya inda take, dan mutane yanzu da yawa kansu ya waye.
Alhamdulillah.
Sai dai mutum in dai ka ƙi gaskiya da kanka da kanka, amma duk wani hauragiya da suke, ko su kankansu sun san inda gaskiya take.
Haka nan ne.
Sai dai in ka samu munafurci ko wani abu makamancin haka.
Haka ne, haka ne.
Amma zancen ka gama abun da inda gaskiya take da inda ƙarya take, ba sai an tsana ana wani bincike mai tsawo ba. Gashi nan abu ya nuna a zahiri, ba ai sai an tsaya an yi wani abun, gashi nan, sai dai in ka ƙiya.
Aha, gaskiya ne. That's true.
Mu dai abun da dai muka fata, Allah ya fito mana da malam lafiya.
Amin.
Addu'ar mu kenan dare da rana, kuma insha Allahu addu'ar mu karɓaɓɓiya ce a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, tunda mu aka zalunta.
Amin, amin. Mun gode. Mun gode. Sharri ne suka kulla o. Sharri ne suka kulla akan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Gaskiyan kenan. Da an fada ana so a bayyana shekin kamar shi su damu, domin mutanen da aka so a zuba toka idanu sunna su ne ake wanke idanu na ake gaya musu gaskiya. Muke faɗin gaskiya. Mu faɗi, mu rubuta, mu faɗi, ya sauko, wato mu doke shi, ana magana, ana faɗin gaskiya. Shi ne kawai, sharri ne. Sun kula sharri akan Abdul Jabbaru. Na faɗi gaskiya ne. Sharri ne suka yi mishi, su wa suka yi wannan sharrin nan? Gavina Ganduje da Baba Impossible su suka kulla sharrin, sun hada baki da 'yan Narakatiya domin su gan bayan shi. Kun ji ko? Sun hada baki ne da 'yan Narakatiya. Narakatiya wanda suke yin addini domin kuɗi, sai suka hada baki da su domin su gan bayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Domin su gan bayan shi. Shi ne abin da ya kawo suka yi wannan abin. Kowa na da abin da yake yana so ya samu kanshi. Sai sashe wanga zo, a kai kuma kana da matsala da shi, to bari mu yi aiki tare, kai kuma ko nan ganga, to muka mu tare, muka kare, sha rarraba naka nan baka, ko ya doki nashi, kowa ayi taro. Kowa matsalar da kake da shi da shi ka zo, tun da kana da matsalar shi a gaggamu, sha yi tare, domin aka ce wai makiyin makiyinka shi ya zama abokinka. To taron da aka yi kenan. Hey, wani na nan wai shi gaske masallaci na cike ƙwarai, mutane na zuwa karatu suna da yawa, a kulle masallacin nan. Wani kuma ya zo ce ka shi kaza, inda yake ya fito, jama'an da yake kawo nan, wato yana da yawa, ya fi na kowa, ya kamata san da za ya kakara shi, a kaza kaza, masallacin nan a hana shi, a hana shi, a kulle wurin nan, su bar sallah, su yi kaza, su hana shi karatu. Almajiran shi na ai jajjaja su, kowa jajja nasu wanda suke neman yawan mutanen nan su jawo su. Ana wato rigiman crowd. Duka yana cikin abin. To amma she ya za yi ba samu abin na she an kawo wani kariya, shi aka doko sunan manzo Allah. Hey, ya zage manzo Allah.
Sun kulla shari akan Abdul Jabaru, wai ya zage Annabi. Karya suke yi. Ba gaskiya ba ne, bai zage Annabi ba. Ba gaskiya ba ne. Sun hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi, sun kasa. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. So biyu ke ga.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna, daga ina ke kira, ya sunanka?
Sunana Ibrahim daga nan Kano.
To muna jinka, go ahead. Kana live on Qibla FM.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Muna godiya, yau ka motsa hasadar mahasada. Dama duk abin da ake mai kenan, hasada kenan. Wannan jama'a da Allah ya tara maka ita ake hasada, to gashi kuma yau ka motsa musu wannan hasadar. Gashi to saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Mun gode maka dan uwa. Mun gode. Da suka yi, suka yi, suka yi, abin bai yi ba. Suka yi, suka yi, suka yi, abin bai yi ba. Sai ke ka, "Ai, bari a doke shi a kai shi kurkuku. Bari a tai da shi kurkukun nan, ya so a ja jama'an shi nan, waɗanda suke karatu da shi su guje shi, waɗanda suke tare da shi wurin maulidin Manzon Allah su guje shi, a kakkakarya shi." Kurkuku suka samani zai yi wannan maganin na shi, abin bai tasiri ba, domin da aka fito mutane maulidin da Sheikh Abdul Jabbar ke yi har yau har gobe, da suka kai shi kurkuku, da suka fito su yi, jama'an da suka fito sun fi na kowa yawa cikin jihar Kano. Wurin nan sha biyu ya ba mutane suna gan kamar yanzu ya za su yi. Ya za su yi, domin sun so su kai shi wurin su walakanta shi, sha guje shi. Amma ga shi nan ba guje shi ba. Mutanen da suka san an mishi kage, sharri, kazafi, ba su guje shi ba, suna saye kan har yanzu suna cewa ba mishi adalci ba. Bai zage Manzon Allah ba. Sun kai Jabar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Bai tasiri ba. Gaskiya ɗaya ne. Za mu doko wani kira kuma yanzu nan, kila wannan zai zama kira ta ƙarshe, ko kuma mu doki one bonus call for 30 seconds. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Amma alaikum salam, Mustapha ne na.
Na gajiya.
Ba gajiya, ina ma fatan alkhairi.
Ina godiya. Wane ne?
Abba ne daga Damaturu, Yobe State.
To fata alheri, duniya na sauraron ka. Na'am. Dan wannan ina ce ba mu mun ce yi magana, ba mu ji maganan shi ba. Shi yasa mu move on to wannan bonus calling nan. Sannan mu kulle phone lines nan. Gaskiya ɗaya ne. Wai mutum, wai an baka kuɗi, shi yasa kake cewa kaman an zalunce shi, shi yasa kake son ka ce kaman ba mishi adalci ba, an baka kuɗi, an baka kuɗi. Eh, ku faɗi. Kuma ni irin wannan wasa-wasa na yana tasiri kai na ne. Wai an ce an baka kuɗi, an yi kaza, sai ka kuɗi, eh, ban so a ce akan nan, ban so a ce ka. Kai, ku faɗi yi rawa kawai. Ni dariya nike muku da wannan maganganu kun nan. Magana yara kan ƙananan ga shi kuke yi. Ba ku san kaman duniya an waye ba. Ba ku san wannan ba? Ba ku san waye ba. An yi nisa fawo. Wai ka faɗi wannan abin da ya girgiza wani? Ko ku faɗi ya girgiza wani? Haba. In zai girgiza ma wani wa, Fuad Umar zai girgiza? Kai da kanka ka san kana yaudaran kanka ne. Kai da kanka ka san kana yaudaran kanka, abin ba zai yiwuwa ba. Amma domin shakkenci, shi kana ma kanka wannan karya. Amma mu muna faɗin gaskiya no, gaskiya ɗaya ne. Hasken nan da crowdin nan, wasu suna bukatan wannan abin nan da jan ido. Shi yasa suke neman yadda za a yi da shi, su gama da shi. In suka gama da shi, ce ka gan kaman su ma suna hope kaman su kwashe crowdin nan. Don crowdin nan wasu su suna da wani idea daban ne.
Man suka kwashe crowdin nan, sai su monetize crowdin nan. Sai su monetize wannan crowding. 30 seconds. Salam. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barista Fuad.
Na gajiya, wa ke kira? Oh no. Salamu alaikum. Oh no, oh no. Dan wannan mun doki kiran nan, amma da yake za mu kulle phone lines da namban ya soma zafi sosai, shi sa wanda ya ƙoƙari aka doki shi zai yi magana da don line ya yi very busy. Za mu gama wannan tattaunawan ga sauran na ya zamo tarihi kenan. Tarihi kenan. Wanda ka kira ka fada magana ɗaya biyu domin ka kare gaskiya, ka shiga cikin tarihi. Ka shiga cikin tarihi kenan. Line ya yi very busy. Ina so mu doko wannan 30 seconds bonus calls nan, sa'an nan mu kulle phone lines nan. Sa'annan mu kulle phone lines nan. Sharin dai sun kulla. Suka doke shi suka kai shi kurkuku. Wo domin su walakanta shi. Abin ma bai tasiri ba. Bai yi ba. Samanin wasu ne da abin ya yi tasiri, amma shaka waye gari abin she kife ba, mutane suka ce a garin ya waye, sun tashi bacci. Babu wani dabaran da za ka zo ka yi ka ce wai shi wanga masoyi manzo Allah, ku ce wai ya sake manzo Allah. Babu wani dabaran da za ku yi, ku je ku nemo wani abu daban. Eh, shi ne ku komo da wani abu daban a yi magana kan shi. Wannan babban babban kage, babban shari bai tasiri ba. 30 seconds. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Kana magana da Rabiu Abdulkarim daga nan Nijar.
To. To, muna jin ka danwa. Go ahead.
Mustapha, ina maka fata alkhairi.
Na gode.
Da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Wato na kira ne Mustapha da akan na yi maka godiya da jinjina a bisa abubuwan da kake gabatarwa na alkhairi.
Mun gode.
Wallahi wallahi Mustapha, ba abin da za mu ce maka illa dai kawai maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa wannan abu da kake ya zama shine sanadiyar shiganka aljanna.
Amin.
Kuma Mustapha, kana ji?
Ina ji, ina ji.
Dukkan wasu wanda za su kira su dinga maka yawo da hankali, sun san ga abin da ake magana a kai, su kira don su kaɗar da hankalinka akan abin da ake yi, su ruɗa ka, su rikita ka, wannan duka ka yi watsi da su, Mustapha.
Na
Ka ci gaba da yin abubuwanka, Allah ya tare da ka insha Allah.
Thank you so much. Mun gode dan wa da wannan kind words. Thank you. Bayan Allah ke nau suke faɗin gaskiyan nan. Suna magana kuma da ka ga yadda suke magana, ka san bayan Allah ne. Ka san mutanen kirki ne. Da ka ji maganinsu ba cin mutunci, ba zage-zage ciki. Yasa da ka ji ka san mutanen kirki ne. Wasu kuma da sun buɗe bakinsu, hey, zage-zagen kenan, cin mutunci kenan. Dole ne ka gane mutanen kirki da mutanen banza. Domin wanda ya kiran ga misali, da ka ji yanda yake magana, ka san mutumin kirki ne, ya san cikin abin da yake. Ka sani. Shi yasa kana ganewa ne black and white, kana ganewa. Fadin gaskiya yana da daci, amma dole ne kuma a faɗi gaskiyan nan. Gaskiya ɗaya ne, ɗaya ne gaskiya. In ka faɗi shi ka huta. Ka gan shi kana tsoron fadiwa, kai na ba san mai zan kira ka ba. Wo domin wani abokinka ya disappoint ko wani, hey, faɗi gaskiya o, ka gani ka faɗi. Kar ka taimaka a ɓoye gaskiya.
Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Mr. Fuad, kana lafiya? Abba ne dawo daga Damaturu, Yobe State.
To, fata na hairi dan wa, duniya na sauraron kakan Kibla FM.
Mr. Fuad, muna maka fatan alkhairi, muna karuwa sosai, gaskiya tana sake fitowa, muna ƙara ganewa har yanzu, muna sake ganewa. Tabbas malam bai zagi maza Allah ba, kuma yanzu haka abubuwan da kake shirye-shiryen ka gaba ɗaya muna. Hello, Mr. Fuad.
Muna jin dan wa, muna ji. Muna jin ka, muna jin dan wa, yi magana. Yi magana, muna ji, muna ji.
Ba na ji ne ma.
Mu muna jin ka, muna jin ka, yi magana. Oh, dan wa bai ji mu. Muna jin ka dan wa.
Ba, hello?
Na'am.
Ba na.
Oh. Wai bai ji, wai bai ji. Yana da matsalar network, wani abu ne. Wani abu ne ya hana shi ya karkare maganan nan. Another 30 seconds. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan wa, kashe radio bayan ka kai magana kai tsaye. Salamu alaikum. Oh no. Dan wan kuma ya sunan shi, ya samu wani background nan, yasa yana jiran muryan shi, ya ji muryarsa na yayi magana. Wannan kuma ya causing shi problem. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai. Wa ke kira?
Barka da Mustapha, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ya suna, daga ina ke kira?
Masha Allah, muna tare da ku a kowane lokaci kuma muna jin daɗin program. Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Thank you. Mun gode.
Ka san ɗan ƙarin bayani zan yi da tuwa shine a nan. Ka san da cewa ba komai ba ce illa hassada.
Shine.
Kuma mu wanda ya tabbatar mana cewa malam duniya ta san bai zagi annabi ba, domin kullum kariya yake ba annabi.
Kuma waliya, manyan waliya ke mahasada fa, tarihi ya nuna.
Gaskiya.
Tarihi ya nuna.
To ai shi malam tun da ya kama a Ahlul Baiti da Fuad Umar, ta san ai dole ba zai sha haka nan ba.
Gaskiya ne.
Dole in dai ya kama wannan a'imma din ya ce su ne ya daga Ahlul Baiti, dole zai samu shari, hasada, kiyayya. To wannan abin da ake masa muna ganin cewa alkhairi ne, kuma zai zama to cewa a gaba ya samu fa'idar abin. Jarabta ce irin ta annabawa dama, duba da dukkan wanda yake a tafarki irin wannan iya haɗuwa da jarabta irin ta Allah wacce yake wa annabawansa. So don haka muna fatan alkhairi, Allah saka alkhairi, kuma Ubangiji Allah ƙara bayyana gaskiya gaskiya ce. Muna godiya, Allah ya taimaka.
Mun gode maka.
Insha Allah.
Mun gode.
Na gode.
Shari ne suka kullawo, shari ne. Kun gan duniya yanda aka tashi bacci. Kun gani yanda jama'a suke gwada kaman sun gane yanzu. Aka abin yake. Sun gano gaskiyan. Gaskiya suka gano. Suke murna kaman sun gane gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Muna ji. Salamu alaikum. Dan wai magana. Daga na ke kira, ya suna?
Sunana Muhammad Sadiq Umar.
To, bismillah, dan wa.
Assalamu alaikum.
Na mu yi magana. Oh, dan wa bai ji mu, bai ji mu. Lokaci ya kusa, mun kara kaɗan domin mu ba masu sauraro dama su yi contribution. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke kira?
Ya Alhaji Kofi ke kira daga Washington DC, Australia.
Alhaji Kofi daga DC. Wato muryanka na nisa kaɗan yau. Ko an zan jijjiga ka wurin nan ne?
Okay, na ka bari call later.
Mu manage.
Na da problem. Line na da problem, haka na call later.
Oh no, dan wanda wai matsalan network shi ne, waya na da matsala. Ga wani nan, salamu alaikum.
Aminu alaikas salam.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Jibril Ali Muktar, ina kira ne daga nan UAE.
To, dan wa daga UAE, welcome to Kibla FM, duniya na saurara.
Thank you, Mr. Fuad. Kana ta nanatawa, kana ta nanatawa.
Masha Allah. Masha Allah.
Ai na tuno nanatawan nan ina cin dariya.
Wayo, wayo.
Kwana biyu ban ji ka ba, yanzu kawai ina zaune sai na ka sako maukibi, kawai sai na ce to bara in kirawo Mr. Fuad a gaisa.
To mun gode, mun gode maka ƙwarai ɗan'uwa.
To, Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Thank you so much. Za mu doko another person right away. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mustapha.
Na'am, ɗan'uwa.
Yau Harisu Magaji Malam Dan Maliki ne na dawo.
To bismillah, yi magana.
Akwai abin da nake so in ga 'yan uwa don su daɗa gane yadda abubuwan yake tafiya.
To muna ji.
Akwai abu na tarihi wanda masallaci da mahaifinsu malam yake da shi, shi Shehu Muhammad Nasir Kabara. A nan Darul Zikiri maƙotanmu mahaifarsa. Shi Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa yunƙurin ya rushe wannan masallaci don ya gina sabo. Amma saboda hasada wannan ɗan uwa nasa da ya ji wannan magana a guje ya zo ya gyara wannan masallaci tsohon ya mai da shi masallacin Juma'a. Idan haka wani su gane wannan abu hasada ce tun daren daɗewa. Kuma Allah ya fara nuna masa yadda abubuwan suke, gashi nan taron nasa da yi bana kwata na abin da Sheikh Abdul Jabbar ya tara bai ba. Da haka muna addu'a Allah Ubangiji ya fito mana da malam a yi ninkin ba ninkin ɗin wanda muka yi. Kai kuma Allah ya saka maka da alheri a wannan abu da kake yi na bayyana wa al'umma gaskiya. Domin da wannan program naka al'umma dubbai sun fahimci me ake ciki, sun fahimci cewa wannan al'amari ƙazafi ne, sharri ne. Da haka ba mu da abin da za mu ce masu dai ma fatan Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya sa wannan shine sakamakon da za ya kai ka gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, mun gode maka bawan Allah. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun gani, adilai suna magana kana ganewa. Adilai suna magana kana ganewa. Ya wani kira kuma kan line. Salamu alaikum. Oh, wannan ya drop right away. Ya samu matsala ne. Mun doki kiran shi sai ya samu matsalan nan. Sai ya samu matsalan networking nan. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Dan wanga, ka kashe radio bayan kan nan ka yi magana, kaman kana saurara ta bayan shi yasa baka ji. Ya haƙuri. Saboda ku ne muka extend domin mu doki wato kiran nan, shi yasa yi ƙoƙari a yi magana. Salamu alaikum. Dan wanga networking shi bai da kyau. Salamu alaikum. No, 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 no. Mutum. Oh no. Gyara network, yi haƙuri ka sake kira. Bai da kyau. Ina ce kamar su biyu su uku ke ga. Ya help in mutum ka sake inda kake saye sai ka zo ka yi magana. Ya yi better. Shi sa yi haƙuri. Ya yi better in ka sake networking nan sannan koko ka gyara shi, shi ka yi kira. Ya yi better. Shi sa wani kuke sauraron mu. Muna ƙoƙari, akwai wani saƙon da ya shigo kuma muna so mu duba menene linkin shi da wannan program, if possible mu entertain. Yasa ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan'uwa.
Alaikum salam.
Ya mai da hankali don Allah, ya suna, daga ina ke kira? Na'am.
Hello.
Salamu alaikum. Muna ji.
Mustapha, barka dai.
Barka ka dai, ya sunanka, daga ina kake kira? Na'am, muna jin ka. Dan'uwa. Oh no, mun mishi sallama ma dai bai jin mu. Ban san dalili ba. Ban san dalili ba, duba ya gyara. Ya duba ya so ya gyara ya zo ya yi magana. Wasu kuma suna son kasidan nan in bar rubuta su, in bar yi. Kai, Wannan mutanen nan yanzu ma zan ba ku sabo biyo. Ko ya kuke so ku yi ni na ba gashi nan shi wanga ma ya sunan shi Barrister Rabiu ya zamo Michael Jackson, yana ta hakan ga da wuya kamar kumurci bayan ya je ya munafunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda ya ce shine lawyer shi. Shi ma yana yi hakan ga. She mu masu faɗin gaskiya. Ai wannan sauƙi abu ne. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Brother Fuad, afwan, ɗazu na kira mu kunna VPN ɗina ba ne, shi yasa ta ɗauke, afwan.
To bismillah, muna jin ga wane ne?
To sunana Imam Abba Sharif daga nan Qatar.
To go ahead dan wa.
Na'am, wato wannan mokibin ya nuna abubuwa da dama. Wato duniya ka san a hankalce take, kuma kowa yana ganin abin da yake faruwa na zahiri, musamman na bakin ciki da wanda dan uwan Abdul Jabbar yake masa, duniya ta san da haka. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, gaba ɗaya kowa da kowa san cewa sharri ake wa Sheikh Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bai zagi Rasulullahi ba, bai zagi Annabi Muhammad ba, ba zai iya ba, zuciyarsa ba ta iya ba, bai da wannan ƙarfin. Bai da wannan ƙarfin, sharri ake masa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina da tabbas Sheikh Abdul Jabbar zai fito, kuma wallahi kullum ina faɗa duk malaman Najeriya sai kowa zama yaransa, ko kana so ko baka so, domin haka Allah ke lamarinsa.
Mun gode maka.
Yau wato sannan kuma ƙarshe ina roƙon yan uwa dole ki saurara kai Alƙibla FM, dan Allah ya daure karanta mana da ila fi kafa uku akan kitsa Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya ruguza shi dan Allah Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dan uwa daga Qatar ya yi maganan nan. Ga wani kira ko na salam. Salamu alaikum. Wannan kira shi guda gudan nan kenan. Barrister Rabiu, tsohon lawyer Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya zama Michael Jackson. Ya ta hakan ga da wuyan shi kamar kumurci yana hakan ga bayan ya ja munafunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda ya ce wai shi lawyer shi ne, yana kare shi daga kotu, asiri zai tonu, shi aka gan shi ya zamo wato kwararre mai iya rawa, yanda yake da wuyan shi na ma daban ne, yana shi haka shi haka side in side, abin kunya. Shi ma yana yayi wannan abin nan. She mu masu faɗi gaskiya ku ce mu bar rubuta kasidan nan. Yanzu za mu sassassake muku. Eh, yanzu za mu sassassake muku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun doko wani kira daban right away. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am, wa ke kira?
Alhaji Kofi daga Washington District of Columbia.
DC, Alhaji Kofi, welcome to Qibla FM. Go ahead.
Masha Allah. Okay, ina gaishe da listeners da viewers duka.
Muna godiya.
Kuma muna gode ma gaskiya da kake son duniya duka gane. Amma ni na so yi wani magana kan na ga cikin maganganun ka kan raise one topic. Kuma na ga wannan maganan da sometimes ma yana ban dariya. Kagan waɗansu mutane ba understand su ba. Da kace don shi an ce ke ka je ka karɓi kuɗi ko ya ko ba haka suke
Haka suke fadiwa, haka nan wai domin bar fadiwa. Ni ma ina dariya.
Wai ka je wai an baka kuɗi. Ah, to su suka duba standardin waɗanda ake ba su kuɗin da kaman ke aka Ba wai na son kaman degrade wani ba.
Ya salam. Na'am.
Ke kuɗi nawa da ya ba.
Ya Allah.
Ba wai
Ni na fahimce ka. Na fahimce ka da kyau.
Ko wasu kaman mu hakan ga, wallahi haka an kai muna waɗannan zato duka ai muna. Mun tashi rayuwa, we are very very industrious. Alhamdulillah. Mu abin da ake ce tani ba fariya waɗansu muke yin ba. Ke an roke wani kuɗi ba mu taɓa cikin rayuwar mu da mun ka tashi ba.
Can you imagine?
Saboda ana bin gaskiya, wai oh mutanen ga shi ya wasu mashi kuɗi, shi ya wasu mashi kuɗi, mutanen kaza yasa aka no aka yi ma.
Gaskiya ne.
Kuma da ke duba standard ne ka ke wani kuɗi da ya baka. Ke ba tarka ba ne ai.
Suna da ban dariya.
Sai sa wannan dai ni dai na dai so dai in kara baka hankuri ne.
Thank you.
Sai sa waɗannan baba duka kaka boda.
No, bai deter ni, no, never.
Focus.
Never.
Ka focus da kake focus.
Appreciate that.
Amma Allah dai shi dai ya saka ma.
Awesome.
Allah shi kadai dai ya saka ma.
Thank you so much.
Abin da nake da shi dan fari kenan.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Mun gode, wa alaikum salam, brother. Kofi ya ba da wannan maganan. Alhaji Kofi, kun gani adilai suna magana, kuna ganewa. Yana cikin su masu faɗin gaskiya. Masu faɗin gaskiya. Yanzu za mu doki wani kiran nan da shi kuma ya yi ƙoƙari sosai, amma bai samu ya shigo ba. Inda muka ga alaman kiran nan, any moment za mu ɗauko shi mu bari zo yi magana. Nan wurin faɗin gaskiya ne. Kibla FM wurin fada gaskiya ne. Komin dacin an faɗi. An faɗi gaskiya, komin dacin magana an faɗi. Kuma gaskiya kuma ka faɗi, she ka gan ka ji daɗi. She ka ji daɗi ka san kaman ka faɗi gaskiya. Amma kana taimaka masu boyewa, kada kanka ba ka cikin jin daɗi. Domin ka san abin da kake yin nan abin banza ne, ka sani. Ka san abin banza ne, shi ka kan ba ka cikin jin daɗi. Amma wani na ya make kunya kama shi, na gan kunya ne a ce suna cikin wanda suka kulle kage nan, yanzu kuma ya sako kuma ya zo yana faɗi wani abu daban. To wani na nan wannan kunyan ne yake gudu, yana gudun wannan kunyan nan. Amma ba kunya ba ne, bayan Allah ne suke gan gaskiya su sake karya na su kama gaskiyan nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Kana magana da Kamis Abdullahi daga Nigeria.
To, welcome. Go ahead then, one Kibla FM.
Wato, Brother Fuad, ina maka fatan al'ummar musulmi baki ɗaya.
Mun gode.
Yawa, Brother Fuad.
Na'am.
Brother Fuad.
Yi magana, muna ji.
Yawa, na ce ka ga batun wannan lauyan nan.
Muna ji, yi magana.
Ya sa kan shi kunya. Ya sa kan shi kunya. Kuma ka ga yana kan ƙasa ga dukkanin al'amuran da yake gabatarwa na shi wannan bawan Allah Malam Abdul Jabbar. Kuma wato Brother Fuad.
Yi magana, muna ji, yi magana.
Yawwa, na ce kaga ya sa kan shi kunya. Ya zo Kibla FM gaya. Brother Fuad.
Muna jin ka, yi magana, muna ji, gaskiya ne.
Da Allah idan lokaci ya samu, Brother Fuad, da Allah dawo mana da maganan masu haɗa masallatan nan fa. Suna damun mu a nan.
Na'am.
Nigeria masu masallatan nan gabaki ɗaya sun ciccike ko ina, suna damun mutane da a taimaka a kawo kuɗaɗen talakawan nan.
Gaskiya ne. Eh, yan rakatiya, gaskiya ne.
Yan dalakatiyan nan.
Eh, su ne.
To ya kamata a ne saboda suna jin haushin wannan program na Kibla FM.
Ah, mu sun ji gaskiyan dole dole. Dole dole sun ji gaskiyan. Oh no, dan wannan ya drop. Eh, wannan gaskiya ne, sun ji gaskiyan nan ga ana faɗin gaskiya ne. Komin dacin gaskiyan nan an faɗi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mustapha, barka da haka.
Barka ka dai. Ya suna, daga nake kira?
Da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau.
Abdullahi Umar ne daga Chad yake magana.
To, dan wa daga Chad, welcome to Kibla FM. Yi magana.
To, masha Allah, masha Allah, muna ma fatan alheri.
Ina godiya.
Amma wannan bidiyon da ka sa abu ne a zahiri ba sai lallai an yi bayani a kansa ba. Domin shi kuma al'umma Allah ne yake haɗa mutane, ba wai mutum ne yake haɗa al'umma da kansa ba.
Gaskiya ne.
Haka su suna malamai, maimakon su ganar da mutane a bar hasada, a bar ƙiyayya ga juna, kuma su suke sai ka ga malami gashi ne ya zanna a lasifika iya magana, amma kuma duk maganganun da yake faɗa kusan rabi duk ƙarya ne. Haka ake jagoranta al'umma ba tsoron Allah haka.
Yaushe al'umman manzo Allah kansu zai haɗu ne? Malamai sun zama su ne ba sa tsoron Allah fa. Abun da suke malamai, sai kaga malami ya zo ya zanna, shi zai huɗu ba, shi zai wannan kaza, komai an ba shi jagoranci, amma kaga malami ya zama ha'ini, iya cutar mutane saboda abun duniya. Gaskiya wannan malamai, mu jahilai ma muna musu nasiha su ji tsoron Allah. Kuma komai na duniya in ka same shi, wata ran bare su zaka yi.
Gaskiya ne. Wai ni bar wai kasida na Wai in bar rubuta kasida nawa da nake rubuta, in ji da su ko da in ci gaba da nanatawa?
Da haka malamai su ji tsoron Allah yana da kyau.
Wai in bari?
A kanana ta, kanana ta yana da kyau, kanana ta ko wala Allah tsoron Allah zai dan ɗarsu a zuciyarsu.
Gaskiya ne. Duba ni kowane minute, kowane minti ɗaya, mun gode maka danwa, kowane minti ɗaya in na son faɗi wani magana da bakina na yan faɗi fawo. Shi yasa in kuna ce batun kasida nan bari, kasida nan bari, domin gaskiya na fitowa ciki. Yanzu zan sassake muku fawo. Ko me za ku faɗi game da shi ku faɗi, amma na sassake muku kasida, na sassake muku in faɗi gaskiya ciki, in faɗi gaskiya ciki. Sun yi ma Abdul Jabaru kage, amma Allah na bayan shi. Kun ga yanzu sabon kasida kenan. Gavina Ganduje da Baba Impossible suka kula. Ban bari, ya zan bari? Gaskiya ne su yi ma Sheikh Abdul Jabbar dan Sheikh Nasiru Kabara kage wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kage suka mishi, sharri ne, bai zage manzo Allah ba, masoyi manzo Allah ne. Shauka ce wai ya zage shi. Gashi Allah na bayan shi, yana tona asirin, ana ganin duniya, gaskiya magana na fitowa. Jikin wanda suka kulla bin kuma jikinsu ya yi zafi na rawa. An tashi bacci, an tashi. Kage ne, sharri ne. Sun yi ma Abdul Jabaru kage, amma Allah na bayan shi. Gavina Ganduje da Baba Impossible suka kulla, su suka kulla. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Fuad radiyallahu anka.
Amin. Zan bar kasida nan bari yanzu ma na zan sassake musu.
A'a, ni ma kar ka damu, zan rubuta ma wani. Ni ma ka san akwai kaman guda biyu ko uku da na yi.
Wai mu faɗi musu. Zan bari mai zai faɗi muku gaskiya, faɗi muku gaskiya kan magana.
Shi na zan turo ka ƙara.
Ba ku son gaskiya. Na salamu alaikum. Oh no. Da wannan sake kira, sake kira. Ba ku son gaskiya. Wanda na ce su suka yi wannan sharrin na, su da gaskiya ne. Su suka yi wannan abin nan, duniya kowa sani. Ku zo ku doki dan Sheikh Nasiru Kabara, ku mishi sharri, wai ya zage manzo Allah. Wai ya zage manzo Allah. Gavina Ganduje da Baba Impossible suka kula. Su suka kulla wannan abin nan. Sun yi baki ɗaya ne da yan naira katiya. Malumman yi domin kuɗi, domin naira, da dalakatiya, sidikatiya, eurokatiya. Su suka yi wannan kulle-kulle nan, kowa sani. Duniya kowa san wannan. Sai ka ce wai ni Fuad Umar in ɓoye gaskiyan nan. Gashi kuma abin ya bayyana kuma clearly, black and white, duniya kowa ya gani. Dole ne mu ta faɗin gaskiya, muna nana ta gaskiya. Mu ta faɗin gaskiya. Kuka kulle mishi masallaci wai domin ya daina sallah, domin ku kakkara shi. Kuka kasa. Kuka kai shi kurkuku wai domin ku walakata shi, shi ma kuka kasa. Kowane abin da kuka wanga duka, she wanga she abin ya backfire. She backfire. To ya kamata ku waye, ku tashi ma, ku gani kaman abin nan bai tasiri. Amma masa kuka ce wai a bar faɗi wannan, kuna wannan wasanni ne fa, nanatawa ne. Wai a bar fadiwa, a bar fadiwa, a ɓoye abin nan, hankali mutane fita kai, a zalunce shi secretly and silently. Abin da kuke so kenan. Eh, a manta da abin nan.
Wannan abin nan. Kun ga iri wannan jarabta Annabi Yusuf ma an mishi. Wannan jarabtan Sheikh Dr. Abdul Jabbarin ga Annabi Yusuf ma mishi. Shi kuma an mishi irin wannan jarabtan ga. Yana kare baka wani shaki da na ce Sheikh Abdul Jabbar waliyullah, shi ke can baya wai ya aka yi waliyi kuma na cikin sarka, waliyi na cikin kurkuku. Shi na ce shaki da aka jarabce Annabi Yusuf ba kai shi kurkuku ba. Sananin hasada da bakin ciki, ka manta da wanga tarihi. Ka manta da wanga tarihin ga. Shi yasa zo kana ta mai ya ka yi waliyin Allah kuma yana cikin kurkuku. Amma ina ga muku Kibla FM ba zuwa gaya fawo. Ba zuwa gaya fawo. Ina faɗi da ta abin da nake fadiwa, ba zuwa gaya. Ku daina. Ku shirya. Allah ya jarabta wani mai shi aka kai shi kurkuku, sai ka ce ya kai waliyin Allah ke cikin wato a kurkuku. Wai ya aka yi waliyin Allah ke cikin kurkuku? Ya aka yi annabin Allah Nabi Yusuf kuma aka kai shi kurkuku? Kai nike tambaya wanda kai mamaki kamar waliyin Allah yana cikin kurkuku. Shan na ta manka ya kai annabin Allah aka kai shi kurkuku. Ku bani amsa mana. In muka gama wannan shiri za su kira ta kasa suna cewa kaman kai na zo na kama shiri na mai kaman kaza na zo ce kaza kaza, sai su zo suna wurga empty shot domin na jijjiga su kar duniya ji na jijjiga su. Ni kuma ce a'a, ka zo ka yi magana lokacin da ake shirin nan. In Allah ya jarabce mutum wai an kai shi kurkuku, sai na baka mamaki kaman an ce maka waliyin Allah, sai ka ce ya kai waliyin Allah aka kai shi kurkuku. Ya aka yi annabin Allah Annabi Yusuf aka kai shi kurkuku? An san wannan, ka gane na wannan. Domin shi Annabi Yusuf ya fi shi wato Sheikh Abdul Jabbar da nisa baka hadawa, amma an kai shi kurkuku ai. Ka gani na gama da ire-ire wannan mutanen nan. Kun gani? Jarabta ne o. Jarabta ne. Kun ga irin wannan jarabta Annabi Yusufu ma ai mishi. Ku bari wannan abin, ku faɗi gaskiya. Na mun ga muku gaskiya any day, anytime. Mun ga muku gaskiya any day, anytime. Kibla FM kenan. Bincike muke yi mu kawo muku gaskiyan magana ne, black and white. Gashi nan karara. Mutane, akwai wani bawan Allah da wato shi da mahaifiyan shi suke gama Kibla FM tsakaninsu da Allah, suka ce wa farko da wannan abin ya faru, mahaifiyan shi irin hushin da ta yi ba kyau, ta yi hushi wato da Sheikh Abdul Jabbar da shi kuma yake ba da nake jin mahaifiyan suka ce ba su sani ba lokacin nan, amma da suka zo suka ji bayanin da yake yi, maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, wasu suka tuba suka nemi Allah ya fi musu, suka gane kamar sharri ne, kage ne, kasafi ne, masoyin manzan Allah ne. Jiya jiyan ga suke gama Kibla FM, ire su suna da yawa haka nan, sun tashi bacci, sun tashi bacci. Shi yasa da nace nake gaya muku kaman sun yi mishi sharrin na, sharrin na sun kulla fawo, sun kulla mishi sharri, sun kulla ne, amma abin bai yi tasiri ba ne kawai, bai yi tasiri ba. Inda aka so abin ya tafi, abin bai kaurin ba, sai Allah ya kifar da wannan sharri, ya tona abin nan, ya tona abin aka gane. Isa yanzu kagan sun tashi, shi su fara zage-zage waɗanda suka ce mu bar faɗin gaskiya, mu muka ci mun faɗi, shi su fara zage-zage. An suka zo duba ba su kamin hujja, ina ce su kawo hujjan nan su kawo, ba su yi yawa. An ce ana neman wanda zai iya Cikin waɗanda suka yi wannan kage da sharri ya zo ya yi rantsuwa ya ce da niyya cikin zuciyar Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana kin manzo Allah, kuma ya yi niyya ya hurta magana domin ya zage shi. An kasa fawo, sai na ce case ya mutu, case close, case close. Kamar magana da na yi dazun nan, na yi wani magana, wani guntu magana ne na wani minti 5. Na end da wannan maganan nan, za mu kulle wannan shirin ga wanda na yi magana na ce sun kula shari na sai kan shi, sun kulla shari kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sun kulla shari kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ba su son gaskiya, amma manzana sallallahu alaihi wasallam ba wasa da sunan shi, su bari su je su nemi wani abu da yake yana da meaningful su yi a aiki da shi. Amma wannan hada baki da yan narakatiya, wato domin ku gan bayan shi, wannan nan bai ka ku ko'ina, ku bari. Ni kuma alkawali ne mun faɗi gaskiya. Yau an fi ku gaskiya, kila gobe kuma kun fi wani gaskiya. Yau da an fi ku gaskiya, maybe gobe kuma kun fi wani gaskiya. Amma ku doko abin da zai kai, ku doko abin da zai koda ba gaskiya ba da ya kama da gaskiya. Amma wannan abin da kuka kawo kan Sheikh Abdul Jabbar, ai abin nan babban wali Allah ne kuka yi mishi wannan sharin na bai kai ko'ina ba. Za mu kulle phone lines na kuma musallama da mutan duniya ga maganan da na fada jiya. Wannan maganan da suke cewa me yasa nike magana game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar case in shi nan, na ce domin me mu farkar da mutane, mu faɗi musu gaskiya shine kawai. Oh, akwai wani, hey, an baka kuɗi ne shi yasa baka son kake cewa kaman bai yi ba, ka an baka kuɗi ne da sauransu. A sun bani gidaje, gidaje, gidajen zinariya na diamond, manya-manyan gidaje, gidaje suka bani da wato gidajen ka gan shi carpet na maraken shi gold ne. Kai, me ya fi wannan abubuwan nan? Wannan abubuwan ina ji ina dariya na fa, ina dariya inda kun san yadda nike dariya ne, ba ku bata lokaci da wannan shari kan kanana. Wai za ku yi magana, wai in ka ji wannan magana sai ka bar fadiwa, sai ka ce ba mu sa abin da muke ciki ba. A mu sa abin da muke ciki mana, shine mu faɗin gaskiya. Wanda kuma ka gan gaskiyan ya ƙone shi, shi ya shiga zage-zage da cin mutunci. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, and I hope you have a good day, good morning, good night, doing da kuke sauraron mu. Ga magana da na yi da sunan na minti 5 nan, za mu kulle da wannan maganan nan. Until then, na ce muku salam. Cewa ba mishi adalci. No, roll it, roll it back, roll it back. And then end it with salam. Kamar yadda na muku alkawarin nan, ya kamata mu buga. Da za mu kulle ne, amma ya kamata mu buga kafin mu kulle wannan maganan nan. Na'am. Sun kula shari akan Abdul Jabbar, wai ya zage annabi, Gavina Ganduje ta Baba Impossible, su suka kula sharin. Sun hada baki da yan narakatiya domin su gan bayan shi, sun hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi. Sun kai Jabar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Annabi Yusufu sun yi mishi wannan sharri a zamani bayan nan. Kun ga wannan bawan Allah mai suna Abdul Jabbar, babban wali Allah ne. Ni ne naku Fuadu, na shirya wannan baiti domin in faɗi gaskiya.